Hussein babi na biyu. Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da sake kasancewa tare da ku a ci gaba da karanta wannan littafi. Don Allah kar ku manta danna mana subscribe kana da ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri. Mun gode. Hussein ya ce, "Wannan wani irin hauka ne, ke haka ake tafiyar?" Da sauri Baba Ƙarami ya ce, "To fa, ni fa matsalata da kai rashin haƙuri. Abin magana bai wuya a gare ka. Yanzu ita Hasu me ta sani? Wallahi idan har masifa za ka dinga mata, gara ma a haƙura da zuwan." Hussein a ransa ya ce, "Da hakan ya fi." Sai ji suka yi Hasu ta ce, "A fasa zuwa ina? Tab, wallahi sai na je. Kai Baba, ka san yadda nake mafarkin binni kuwa? Tab." Baba Ƙarami ya ce, "Tunda tana son zuwa ya zan yi? Sai ka shige ku gaisa da Talatu, ka fito ku wuce." Ciki ya shiga, bayan sun gaisa ya fito ya shiga mota, Hassu ma ta shiga. Baba Ƙarami ya ce, "Kai dai Hussein baka da halin ƙwarai. Yanzu ka zo ƙauyen nan ko 'yar tsaraban nan babu, sannan kuma zaka tafi babu ko kyauta. Ni kam wannan rowa taka da yawa take." Sai lokacin ya sa hannu aljihu ya zaro 1000 ya ce, "A yi haƙuri Baba Ƙarami, ga wannan." Amsa yana jujjuya gudar dubun ya ce, "Yanzu 1000 za ka bani saboda tsabagen rowa irin taka? To me 'yar uwar tawa ta ce a kawo min?" A hankali Hussein ya furta, "Wallahi mutumin nan ya cika matsala." A fili kuwa cewa yayi, "Ta ce za ta aiko maka, saboda ina sauri yasa ban tsaya amsar saƙon ba." Zaro ido Baba Ƙarami yayi ya ce, "Amma kai Usaini an yi shiryayye. Ba zan faɗi ɗayan ba. Yanzu saboda Allah ni kake wa baƙin ciki saboda tsabar baƙin ciki irin naka? Ka tsaya ka amsa shine ka ƙi saboda saurinka na banza da wofi. To na gode, ka ce mata zuwa jibi zan zo da kaina." Ya ce to, tare da jan motarsa suka bar gurin yana mita. Sam ya mance da Hasu da ke reshe gaban mota yana mita da cewa Baba Ƙaramin nan matsala ne. Sai ji yayi an ce an kece da dariya, da sauri ya juyo. Hasu ke dariya ba sassautawa. Kallon ta yayi kafin ya yi magana. Ta kalli saman motar ta ce, "I mana, haka ne fa." Sai ta saki dariya. Cikin ɗaura fuska ya ce, "Ke lafiya?" Bata kalle sa ba, ta ci gaba da surutunta. Sun shigo garin Kaduna za su wuce ta gurin wasu masu kayan marmari ya ce, ta ce, "Yaya Hussein, don Allah ka tsaya ka saya min." Ya ce, "Ni ba mahaukaci ba ne irin ki." Ganin ba shi da niyyar tsayawa, ta fara ƙoƙarin riƙe sitiyarin. Ai da ya ga tana niyyar sa su fara layi a titi, ba shiri ya tsaya yana daka mata tsawa. Ina ta saurare su, ai da gudu ta fita sai gurin masu kayan marmari. Tana zuwa ta zari ayaba ta ɓare ta fara ci. Mai kaya bi ta da kallo cike da mamaki, gani yayi ta zauna saman benci tana cinye waccan, ta zari wata tare da ɗaukar lemu wanda aka fere ta dasa masa haƙori. Ya ce, "Malama, lafiya?" Ta ce, "Ka haɗo komai da komai na 1000." Jin ciniki da sauri ya fara haɗawa domin da farko ya ɗauka mahaukaciya ce. Hussein ya fito yana mai takun isa ya ƙarasa, ganin abin da take ya zaro ido ya ce, "Ke baki da hankali ne?" Mai lemu ya fara washe baki ya ce, "Ashe tare take da yayanta, wannan yarinyar da gani 'yar gata ce." Miƙa mata yayi ta ce, "Yauwa, ashe dai ka gane. Gashi nan shi zai baka kuɗin." Ta nufi mota. Mai lemu ya juyo da fara'a ya ce, "Oga, na 1000 ne kawai aka haɗa." Zaro ido ya ce, "1000? Kai baka da hankali, zaka bata kayan 1000? Ina laifin na 200?" Ya ce, "Ranka ya daɗe, ai ita ta ce a haɗa mata." Tsaki ya yi yana mita ya basa kuɗin, shi fa ya tsani kashe kuɗi ba gaira babu dalili. Dawowa ya yi mota amma babu Hasu, sai dai ya ga kayan lemukanta a ciki. Ya ce, "Wannan mahaukaciyar kuma ina ta nufa?" Ɗaga kan da zai yi hango ta gurin masu kaji tana ci hannu baka hannu ƙwarya. Da mugun tsoro ya zaro ido ganin ana haɗa mata guda uku cikin leda. Riƙe baki ya yi da sauri tare da zaro ido. Mota ya nufa da sauri domin baya jin zai iya biyan wannan kuɗin, sai dai idan ba su gansa ba. Idan ba su gansa ba za a amsa na ledar su yafe mata wanda ta ci su jibge ta, babu ruwansa. Yana ƙoƙarin shiga har sun iso. Amsar ledar ta yi tare da cewa, "Shi zai biya ku." Ta shige ciki. "Alhaji, 5,000 ne." Cikin masifa ya ce, "Ni kun ga na muku kama da Alhaji ne ko kuwa tsabar rashin mutunci?" Mutumin ya ce, "Allah ya baka haƙuri, malam." Cikin tsawa ya ce, "Waye malam? Kai ka fa kiyaye ni." Mutumin ya ce, "Ko ma dai menene, fara biya na kuɗin kazar na wuce." Ya ce, "Ni na ce da zaka ce na biya ka?" Hasu ta leƙo daga mota ta ce, "Wai yaya Husaini, ka basa mu wuce mana." Wata harara ya buga mata tare da sa hannu a ransa yana cewa, Wallahi sai na yi maganin yarinyar nan tunda ta sa ni asara ba gaira ba dalili. Biyan sai mutumin na magana bai biyan sai mutumin na magana bai saurare sa ba, domin ji yake kamar ya make sa. Wai an sa shi asarar 6,000 lokaci guda. Kai, wannan abin takaici. Shiga mota yana mita, da haka suka isa gida yana fakin ya fita cike da ƙulluwa. Hasu ta ce, "Yaya Hussaini, ka zo ka ɗaukan mini kaya na mana." To fa masu sauraro, bari mu dakata a nan, kasance tare da ni cikin shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labarin.